Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Safrin, kashi na 27. Ɗakin Maryam ta ta miƙa mata da kamar yadda ya faɗa dama. Ya faɗa mata bayanin magungunan iska ne ya haɗo mata. Karɓa ta buɗe su, na sha ne da na wanka da na shafa tare da wanda ake turarawa. Kallon da ce magunguna ne ba zan baki ba, na san ba zaki ba. Zan dinga baki kina yi a gabana. Kafin ta bata na shafa ba musu ta karɓa ta shafa. Tana matsa fuska kamshin ba daɗi kafin ta bata na sha. Na shan ne ma aka sha dago don haɗewa ce ta ce da ɗaci ba za ta sha ba. Sai da Maryam ta zare mata ido kafin ta yarda ta sha. Abin karatun ta nuna mata yadda ake amfani da shi, ta ce da shi za su dinga kwana. Cewa ce to an ta amma saboda mai magungunan nan na me na sanyi ne kar ya kama ki, shi yasa mu ma muna sha. Shiru ta tana nazarin wani sanyin kuma. Sai ta tunanin sanyin jiki tunda yanzu lokacin shi ne. Kada ana da sanarwa da Mama Talatu yadda suka yi da mami, hankalinta ya ɗan ɗagu. Shawara ta bashi akan ya je mai martaba da magana. Zai amince, sannan zai tursasa mami ita ma ta amince tunda sunnar Manzon Allah ce. Bai Musa bai je sami mai martaba da magana sosai, nuna mishi amincewarsa akan hakan 100%. Sannan ya lallashe shi da zai kwantar da hankalin shi, zai yi wa mamun magana za ta amince. Shi kanshi ya yi farin ciki da hakan tunda yar gida za a yi. Kada mai martaba ya samu mami da magana fil ta nuna masa kin amincewarta akan hakan. Shi kuma ya nuna mata goyon bayansa akan hakan. Shi abin da ɗan shi yake so shi yake so. Jayayya suka yi sosai da mami abin da ba su taɓa yi ba. Akan ita bata amince ba, shi kuma ya ce dole ne a bai yaro ya auri wacce yake so. Bata ƙara sauraron mai martaba ba, ta bar falon ranta a matuƙar ɓaci. Wani irin tashin hankali ne ke tunkaro ta. Anwar ya auri ƙanwar Talata, ai shi kenan tata ta ƙare, sun amshe mata ɗaga baki ɗaya. Yadda ta ga mai martaba ya bada goyon baya kan tabbas abin da ba ta so zai iya faruwa. In dai kuwa hakan ta faru akwai babban matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga nanata. Babban aminiyarta mai bata shawara ta ƙwarai tun yarinta, Hajiya Sharifa ta kira, ba ta ɓoye mata komai ba game da abin da ke faruwa. Daga ɓangaren Hajiya Sharifa ta ce tabbas dole ki shiga damuwa Hajiya Aisha. Auren nan akwai abin da suka taka. So suke dole sai sun yanda suka yi suka raba ki da ɗanki. Kar ki sake ku rabu da ɗanki. Kar fushi ya sa ki tsine wa ɗanki ko ki mishi baki. Haka suke so. Abin da nake so ki shine ki nutsi ki ƙara kai kokanki wajen Allah, ki ƙara dagewa da sallar dare da azkar. Shawara ta a nan shine tunda shi yaron sun samo shi har ya amince, ya ce yana son auren, mijinki ma ya ba su goyon baya. Goyon bayan hakan ta da hankali ba naki ba ne, amma kar ki sake ki bar shi da su. Ki nemo masa mata zaɓin ki wacce kika aminta da ita kuma kike tsammanin za ta zame masa mata, ki ce kin amince da auren, amma kafin nan sai ya auri zaɓin ki. Kin gane abin da nake nufi? Na naira jiya zuciya mami ta sauƙi ta ce shi yasa ba da abokiyar shawara sama da ke Sharifa. Tabbas wannan shawarar ta yi kuma ni ma na yi ita ne tunanin yankewa. Idan sun san wata ai ba su san wata ba. Da misalin ƙarfe 9 dare daga shi sai mami a falon banza ce ta ƙyale shi tana kallon labarai. A kasalance ya ce don Allah mami ki haƙuri, wallahi ni kaina ban san yaushe na fara son yarinyar ba. Kawai dai na ji idan ban aure ta ba zan shiga wani hali. Mun kawai mami ta ce na Allah mami ki haƙuri kar ki fice da ni, dan Allah ki min addu'a. Ni kaina ban san wani hali nake ciki ba. Ɗagowa ce tare da kallon shi fuskar ta ba wasa ta kira sunan shi ya amsa. Ta ce bari ka ji Anwar. Na rantse da Allah idan ka ga na amince da auren to sai ni ma ka bi umarni na. Amma Allah muddin baka amince da buƙata ta ba to ba zan taɓa amincewa da auren nan ba. Ko da an yi shi babu albarka ta a ciki. Mami wata buƙata ce insha Allah zan yi in dai hakan zai sa ki huce. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce kamar yadda za ka auri Kulsum na san zaɓin Talata ce. To ni ma ina son dole ka auri zaɓi na kuma ba na son auren ya wuce Juma'ar nan. Nan da kwana 3 nake sa a ɗaura maka aure da zaɓi na.
Muddin ka amince da hakan, buƙata ta ta biya, ka je ka auri duk wacce za ka aura. Hankali ta ce ce, "Mami, wani auren kuma? Haba mami, ta yaya zan auri mata biyu lokaci guda? Ni wallahi tsarin rayuwata babu ra'ayin auren mace sama da ɗaya. Na Allah ki sassauta." To ta ci gaban wuri. Wallahi ka ji na rantsi babu ja da baya a maganar nan ta. In dai ka ga na lamunce da auren nan, sai ka fara auren zaɓi na. Idan kuma ka ƙi ba za ka iya ba, sai ka haƙura da auren Kulsum ɗin. Amma mutum za ka aure ta, billahi azim sai ka aure ni ma zaɓi na. Ai haihuwa ba banza ba ce. Ba ta na ciwo ka ba, yadda kowace uwa ke jin zafin naƙuda haka na ji na haife ka. Idan baka amince da na umarnin ba, sai ka tashi ka ban guri. Gabaki ɗaya mami ta ƙara rikitawa a nawar lissafi. Hankali tashi ya ce, ɗaga masa hannu ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Fita daga nan." "Na amince in hakan zai sanya ki farin ciki mami. Na ji, zan auri zaɓin naki." Yana kan faɗar haka ya bar falon kamar zai tashi sama. Wata na jiya zuciya mami ta sauke kafin ta ci gaba da addu'a a zuciya tana, "Allah ka sassauta mu al'amuran nan, ka kawo min ƙarshen wannan al'amari. Ka ƙara kare min yaro na daga waɗannan azzaluman mutanen. Yanzu ta ina ma zan fara?" Wayarta ta janyo tare da kira. Ganin kamar sirri take son ta yi. Domin koya da ta duba ta ga babu kowa. Lafiya kanshi da ke tsananin sara mishi yana nana ta inna lillahi. Gabaki ɗaya rasa abin da ke masa daɗi. Ga wajen aiki ma ana neman shi amma baya jin zai iya koma. Gabaki ɗaya rasa me ke damun shi. Dalilin shi na cewa akan sai ya auri Kulsum bayan yarinyar bai taɓa jin ɗigon santa a zuciyarsa ba. Ki yi sauri ki binne abin nan yadda malam ya faɗa ba tare da kowa ya ganki ba, kin ji dai bayanin da ne miki. Ba wanda zai gani anti, kar ki damu, na san hikimar da zan yi. Yawa yi maza amshi karfan da zaki tona ki binne. Karba ta tare da sa a hijabi. Da ka kalle ta kaga mara gaskiya, cikin sauri ta isa ɓangaren nasa. Na naira jiya zuciya ta sauke ganin ba kowa a harabar faɗin nasa. Waɗanda ba ta ta je cikin sauri ta fara haƙa rami tana yi tana waiki kafin ta fito da katuwar kwalba da ke cike da abubuwan tsubbu. Saka ta ce cikin ramin tare da maida ta rufe ta daddanne. Wata nan naira jiya zuciya ta sauke kafin ta saurin barin wajen. Falon shi ta nufa don ba za ta iya komawa ba tare da ta yi arba da abin ƙaunar nata ba. Ƙwanƙwasawa ce har sau uku. Jin shiru ya sanya ta buɗewa hankali tare da shiga. Cikin wata irin gigitacciyar tsawa ya ce, "Fice mun daga ɓangare, uban waye baki izinin shigo mun ɓangare? Fita!" Sai da ta ruɗe don tsawar da Anwar yi mata, ko da namiji aka yi wa sai ya ruɗe bare mace. Har haɗawa da gudu take wajen barin ɓangaren. Samun mama ta za ta ce kamar za ta kuka ta ce, "Wallahi anti Yarima har yanzu baya sona. Karki ga yanda ya mun daga shiga ɓangaren su tsawar da ya mun. Ke da Allah sakarya, ni ba wannan ba, kin binne abin da na saki?" "Ni na binne anti, ba wanda ya gani." "To an shi kenan, maganar so ta ƙare. Wanda ya amince da auren ki, ki rabu da ninkuburcin mutumin nan. Ba ki ga wani lokacin ko niyya yake min ba, halinsa ne, kowa yana yi wa." Ajiyar zuciya ta sauke. Washe gari wajen ƙarfe 9 suka gama shirin tafi ita da Mofi, sallama suka je yi wa mami suka tara ba ta nan. "To fa yau mami da fitar safe lafiya kuwa?" cewar Mofi. "Gaskiya ni ma kan ban taɓa gani ta fita kamar haka ba, Allah ya sa lafiya." Suna fita direba ya kai su, kasancewar an yi hutu. Suke yi da safe su da uku. Kwara suka dawo mami ba ta nan sosai suka yi mamaki. Sai suka yi tunanin ko wani garin ta tafi. Sai an Malik mami ta da duk samu suka yi. Duk sani suka yi mata. Sabarin ce ta ce, "Ina kika je mami?" "Gidan Hajiya," ta bata amsa tana shigewa ciki don amsa kiran da aka yi mata. Mami na barin falon Anwar da shigo, da kakal da ke kasan baya cikin yanayi mai daɗi. Gaishe shi suka yi amsa ta gaishe cike da yaran ta sabarin ta ce, "Wayo yaya, ko baka da lafiya? Na ga kara ne." "Lafiya kalau," kawai ce yana amsa kira. Dan bakin da ta yi shiru tana barin falon ta tsinkaye muryarsa da cewa, "Kina amfani da magungunan nan da na baki?" Yana mishi kai kawai ta tare da yin gaba. Kallon Mufi ya ce, "Mami fa tana ina?"
Tana ciki. Ko da mami ta fito a ɗaɗɗaure ta amsa mishi gaisuwar sa yadda ya so ya ga fara'a ta ki ta yi. Mami, dan Allah ki daina fushi da ni please, ya faɗa gwanin ban tausayi. Fushi kuma na me? Na ga tunda na shigo kike ɓata rai bayan kin ce idan na amince da buƙatar ki zaki haƙura. Ta ce maka aka yi ma haƙura ba, ka je ka fara shiri, jibi ɗaurin aure. Wani shiri? Abin ya ji ya soki zuciyarsa jin abin da mami ta faɗa, wai shine za a ɗaura a aure jibi jibin nan. Abin da bai taɓa kawowa a ka ba. Ya san kawai zai amince da auren ne gujewa fushin maminsa, amma ya tabbata ba zai zauna da kuma wacce ce za ta aura masa ba. Dan baya son jin wace ce ma. Miƙewa ya tare da yau mami ban kwana don ga baki ɗaya kan shi ya ƙara ɗaukan caji. Da rana mami ta bi shi tare da jan dogon tsaki cike da takaici. Shiri take sosai ta ɗauki sabon gayu. Dan yau take da mai martaba. Kwara ta isa turakar sai da ta sha yabo da kirari daga wajensa kamar kowace rana. Don yaushe sabuwar matar tasa take a wajen shi. Suna cikin taɓa hira ta ce, ya dai ranka ya daɗe, ban ga kana shirin ɗaurin auren nan ba fa, jibi ne. Numfashi ya ja kafin ya ce, Fulani, Fulani rigima. To wani shiri kike so na yi bayan an bani umarni a sirrance ake son ɗaurin auren? Masallaci za a je a ɗaura. Ba shi kenan mun gama magana ba? Numfashi ta ja ta ce, ƙani na Yusuf zai yi wakilcin amarya. Girgiza kai ya ce, ni zan yi wakilcin ta tunda danginta kin ce sun bar komai a hannunmu. Insha Allah ni zan wakilce ta. Ya na iya da rigimar Fulani. In ya so bayan ɗaurin auren shi Anwar ɗin sai a yi baikonsa da Kulsum. Lokaci guda mami ta haɗe fuska tare da yin shiru don ambatar sunan Kulsum ma ɓata mata rai yake. Ya dai baki ce komai ba, kin yi shiru? Allah ya kawo, amma dan Allah diya maganar nan ta tsaya asiri, ba na son wani cikin gidan nan ya wuce amintattunka na fada sanda magana auren nan. Kawo kuma Talatu, dan Allah kar ta ji. Murmushinsu na manya kawai mai martaba yayi. Ganin haka ya sanya mami sauƙi na ne ajiye zuciya don ta san halin mijin nata da dattako da kuma tsantsar amana da riƙon alkawari. Ƙarfe 1 mami ta shaida musu zuwan su Kano, za su je gidan Farida su yi mata kwana 2. Ita da Mufi da Maimun. Murna wajen Sabirin ba magana, kafin 4 sun gama shirin su. Sai ɗauki take yau za su je Kano. Gashi har da Maimun ta san za su shana. Sanye take jikin bakara baya sosai ta kyau kasancewar ta fara. Kayan sun amshe ta sosai. Ba ta sa komai a fuskarta ba sai ɗan kwali da ɗan lipstick da ta sa a leɓanta. Ita ma Mafi ta shirya cikin tata rigar iri ɗaya da mami ta saya musu. Dama tare take siya musu kaya, yanzu ita kuma ta tafi. Sosai ta kyau ita ma. Ta ce, kin cinye wankan kanwas. Murmushi ta tare da yin Farida ta ce, ya san ranki. Mafi ce ta riƙe musu karamar trolley ɗin su a falo suka samu Maryam da mami. Ɗaya bayan ɗaya suka rungume su. Sabrin ta ce, mami, zan yi missing ɗinki. Murmushi ta yi ta ce, to ko a fasa tafiyar? Make ka faɗa ta tare da yin dariya ta ce, a ai zumunci za mu. Tana faɗa ta ruga da gudu. Cin karo da mutum ne sanya ta yin baya tare da buga ihu ta ce, wayyo Allah na, tana dafe goshinta. Ganin Anwar ne sanya ta yin baya tare da turo baki tana gunguni. Bai wata haƙuri ba, kallon ta ya dinga yi. Ganin Mufi ta biyo bayan ta, Hadima na riƙe da trolley. Ta yi gaba. Ina yini ce yawar, ina yini, Mufi ta ce. Lafiya ba ta amsa tare da yin gaba. Da rara Sabirin ta bi tare da yin gaba. Suna zuwa direba ya taso gidan su Maimun suka biya suka ɗauke ta kafin su kama hanyar tafiya Kano. Waɗannan yaran ina za su je na gansu da akwati? Ya faɗa yana kallon Maryam. Gidan Anti Fadila za su je mata kwana 2 har da su Maimun. Shiru ya bai kuma cewa komai ba kafin ya kalli mami ya gaishe ta, ta amsa mishi baya ba fallasa. Gabaki ɗaya baya jin daɗin yadda mami take masa, haka nan da ya gama kama kamansa. Ya bar ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.